Biyan buƙata ka ji gaskiya, ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar Masturbation Cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake samu farin ciki, yake ƙara samu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Mina. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka, za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Muna amfani da wannan dama wajen sanar da al'ummar birnin Maiduguri cewa mun buɗe sabon ofis a nan Baga Road, opposite Taj Bank. Sai kuma ofis ɗinmu da ke birnin Ngaoundéré na ƙasar Kamaru, shi ma mun sake buɗe shi. Sannan mun samar muku da ofis a birnin Kwatano na ƙasar Benin. Sai kuma ofis ɗinmu da ke birnin Injamena, inda shi ma muka sake buɗe shi. Muna nan muna ci gaba da ayyuka a waɗannan sabbin ofisoshin da muka lissafa. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam, masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren hada tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service a ko ina kake, za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Yau babu wanda yake da lokaci da yawa. Shi yasa A1 Data ke kawo sauƙin sadarwa cikin sauƙi da sauri. A1 Data shine tushen sadarwa na gaskiya.
Ko da kwastomomi sun min yawa, A1 Data na tafar min da kasuwanci na cikin sauƙi, na sayar da data sannan na sayar da airtime ba tare da wata matsala ba.
Economics. What is economics this semester? Okay. So here's
Karatu a online ko karatu a YouTube ko biyan kuɗi a banki yana samuwa ne cikin sauƙi in dai da A1 Data.
Data, NEPA, TV cable, duka na biya a guri guda. A1 Data
shi ne tushen komai.
A1 Data.
Tushen sadarwa. A1 Data.
Tushen sadarwa.
A1 Data, tushen sadarwa, sai data, airtime, biyan NEPA da cable TV cikin sauƙi. Sauke A1 Data yanzu daga Play Store ko App Store. A1 Data, tushen sadarwa.
Sunana Haidar. Yau ita ce ranar ɗaurin aurena, wacce ta zama min rana mafi tsayi a tarihin rayuwata.
Komai nau da komai da komai naukin sauya ga zuciyata da komai da komai kin sace.
Salamu alaikum. Malam Haidar.
Barka da likita.
Na gajiya, afuwa fa.
Ba komai.
Na dan tsaya na dan bata muku lokaci.
Okay, Alhamdulillah.
Ya gida, al'amura? Ya aiki? To kaga sakamakon naku. Ai to ku bari mana sai ka je gida sai ka gani.
Da mu gani a nan ɗin ba.
To babu laifi. To godiya nake. Na gode. Allah huta gajiya.
Mabaruka! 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 Mabaruka!
Wane ne?
Ka je ka zama, ka je ka duba. Za ka samu Goje.
Ya buɗe kafa kai. Ya ka Goje. Da kayan nan ya wani ya ci kuɗi menene? Goje, me haka ka zo ka turbine fuska sai fa mun bubbuga ƙofa kake yi. Me yake faruwa?
Goje, ya na ganka kai kaɗai, ina Haidar ɗin?
Kaga abin da nake so in tambaye shi kenan, ka riga na tambayar sa.
Shin wai kuna da labarin cewa an fasa auren Haidar kuwa?
Kai? An fasa?
Ban gane an fasa auren ba.
An fasa?
Wallahi tabbas da gaske an fasa.
Saboda me?
Mun sanar da mutane daga garuruwa daban-daban sun shigo, wasu kuma suna hanya, a ce an fasa. Mun ba da sanarwa a gidan rediyo, mun ba da sanarwa a social media, mun ba da kuɗi an ka inna lillahi wa inna ilaihi. Yanzu har event event fa mun gama biyan kuɗin su, mun yi anko, ankon kowa ya karɓi nashi, amma a ce saura 'yan ka inna lillahi wa inna.
Kun san Allah, ni dama tun da na ga wannan matsaltsalin jiya daban, na yau daban, na gobe daban, na san wallahi akwai wani abu a ƙasa, akwai abun da dole zai faru. Haba, ku duba ku ga Haidar ya zama tamkar wani zarare. A ce tun daga wayewan gari sai samun matsala ake kala daban-daban, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na shiga uku. Kar dai wata na ɗauka ne sanadiyar fasa wannan auren. Allah dai ya sa ba shi ba ne.
Goje, ka faɗa mana, wai meye ne takamaimai dalilin da ya jawo aka ce an fasa?
Da Haidar da Mabaruka yau ne suka je suka yi gwajin genotype. Kuma likita ya tabbatar da cewa jininsu bai zo ɗaya ba. Haidar AS, ita ma kanta Mabaruka AS ce, aure ba zai yiwu ba tsakaninsu.
Alhamdulillah Allah. Allah ya tarfa gari na nono. Wallahi na yi zaton sillar wa'annan hotunan ne.
Am Goje, ni fa wannan al'amarin ya daure mun kai matuƙa wallahi. Saboda ya zai a ce Haidar duk tsawon lokacin da suka ɗauka suna soyayya da Mabaruka, a ce wai ba su je sun gwajin genotype ba sai a yau. A yau ɗin ma a ɗan daƙiƙu da ya rage a ɗaura musu aure sannan za a ce su je za su je su ɗauki gwajin genotype. Haba dan Allah.
Kai, ku dakata.
Ah, Abubakar ya haka? An gama?
An gama.
Ka ce ba wahala ma gwajin genotype ɗin.
Ai ba wani wahala, kai ma ka shiga ma.
Amin me?
A gwada ka mana.
A ni lafiya ta ya kawai, ni da ba aure zan bai yanzu me zai kai na ji?
Ai ya kamata a yi maka ko don wata rana zai ma amfani.
Abubakar, ni fa ba na son allura sai an huda hannuna ne wallahi ni shine.
Ka daure ka je a yi maka, kaga nan gaba ba sai ka sake ba, shikenan dama ka yi.
Ni da ko budurwan ma yanzu ban da ita kai.
Ka daure dai zai ka je a maka.
Mu je Abubakar. Mu je, na yarda da shawarar ta.
Goje, wai ka ce an ce genotype ɗin Haidar ma menene?
AS.
Kai, ƙarya ne. Wannan ba gaskiya ba ne.
Abin da doctor ɗin ya faɗa kenan.
Lokacin da na je zan yi gwajin genotype, lokacin da aure na ya tashi, shi ma na ba shi shawara ya yi nashi gwajin. Kuma abin da result ɗinsa ya bayar shine AA ne. Sai dai ban sani ba, ko kuma genotype ɗin yana iya canjawa daga baya. Abin da ya sa ma bai karɓi result ɗin nasa a lokacin ba, baya gari. Ni kuma sabgar biki ta hana in karɓa mana duka.
To genotype dai ba mu sani ba ko na Haidar shi nashi yana canjawa duk sati. Amma dai abin da likita ya faɗa kenan.
Ai dole ni tun da na ji wannan abun wallahi na san akwai wani abun dubawa a ciki. So na san babu yadda za a ce Haidar inda yake wayayye kuma dan boko, ita ma Mabaruka take wayayya, a ce wai an samu wani matsala. Kai wallahi akwai abun dubawa cikin abun nan, ya kamata dai mu ƙara nazari sosai.
To me zai hana ko za mu je gidan su Haidar ɗin?
Yawa, ni ma zan iya tafiya ai ko?
A'a, Yasir, ba sai ka biyan ba. Ka zauna a nan ka jira mu.
Kuma ni zan zauna ni kaɗai?
Kaga Allah ka zauna da Allah. Kai tunda ya ce ka jira shi kawai, ka jira shi kawai. Ba ruwanka da wannan issue din tunda na ba damun kai ba.
Ya zan na gane
Ai to ku bari mana sai ka je gida sai ka gani.
Ya zan na gane sauƙi da daɗin soyayya. Kullum jiki gayan yake.
Mabaruka! Mabaruka! Mabaruka!
Haidar, menene abin damuwa ne? Yarinya nan ba alheri ce a gare ka ba. Shi yasa Allah ya kawo sillar da Allah ya raba ku. To menene abin damuwa?
So baya uzuri wai ko dan gyara kalamaina. In ya kamari sai dai mutuwa a yi ban kwana, sona da faɗi yana.
Kaga, in za ka tashi ka watsake, ka tashi ka watsake, in kuma za ka zauna kana nunkufurci kana irin wannan tunanin, sai ka yi ka zauna kamar mace.
Mama. Allah, la ilaha illallah. Allah ka kawo min agaji. Wallahi zuciyata za ta fashe. Ina son yarinyar nan kai. Allah ka zaɓa min abin da ya faru kai. Wallahi kwanda na mutu.
Ta yaya za a yi in fuskanci al'umma in gaya musu cewar an fasa wannan ɗaurin auren? Da wani idon zan kalle su? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi anti, ban ga laifinki ba. Ki yi kuka ko da za ki dan samu salama a cikin ranki.
Umma, me zai hana a kira Alwan kawai su je su yi gwaji? In ya so kin ga sai a ɗaura aure. Ba sai an fasa ba, miji kawai aka canza. Ko ya kika ce, Umma?
Haka ne wallahi.
Yanzu tunda wani abin ya faru, yawwa, kin ga yanzu ba sai kin ɗau maganin nan kin bashi ba. Ko ba gaskiya ba? Tunda ita Na'ima ta riga ta gane cewa wannan abin ya karki. Magana aure babu shi.
A'a, gaskiya ƙyale na in bashi, saboda so nake manta da wannan abin kwata-kwata a rayuwarsa.
Oh. Kina ganin kika yi haka shine mafita?
Eh, to shine hankali na dai sai ya fi kwanciya da haka.
Ha, shikenan.
Yawwa, shine bari in bashi. Na gode fa, Allah saka da alheri. Na gode, Allah ya bar zumunci Binta.
Ba zan taɓa bari ba. Tabbas ba zan bar abin nan ya tafi a banza ba. Ya zama dole in ɗauki fansa akan dukan da yaran nan suka yi maka. Domin ba za su tafi haka sun daki banza ba. Ba zan ƙyale su ba.
Wani ne ce maka wani ya dake ni?
Mamanka ce ta gaya min mana.
Okay. To na ji, yanzu ka sani.
Kwarai kuwa.
Amma idan na ƙara jin maganan nan ko na ji ta a kunnen wasu, to tabbas kai ne ka faɗa. Kuma ka san abin da zan iya aikatawa.
Haka za a yi kuwa.
Maganan aure ango kawai aka canza.
A daina sani ɗari-ɗari, ɗari-ɗari kan ka bani bare-bare.
Dama Alwan shi ya dace da rayuwa aurenki, Mabaruka.
Wallahi ku shirya ɗaurawa Alwar gawata, amma ba dai ni ba.
Ƙaryar banza, sanda zaki farin ciki da zama da shi ai ba mu sani ba, lokacin da zaki zo kina gode mana waye sani.
Yanzu dai ko ki so auren nan ko kar ki so, fasa auren nan za a yi tunda dai ga abin da ya faru.
Me yake damun Binta ne? Ina kiran ki a waya kina katse min. A'a, ban san me yake damun ki.
Ga ni fa ina kusa, shi yasa kana ta kira ina ta faman danna bizi, na san yanzu zan so.
To amma saboda Allah da Annabi.
Bismillah Allah.
Binta, ba daɗi ina kiran kina katsewa.
To yanzu ya akai na ga ka dawo gida da wuri, me yake faruwa?
Adnan fa ya haukace, a hargitse yake.
To me ya faru kuma?
Ai yanzu Adnan ya ce ba shiga ba fita sai Alwan ya auri wannan busasshe yarinyar Mabaruka.
A'a. Me ya kuma wannan zancen da sai ya auri wani? Dama can shi Alwan din dama can yana son ta ne, ko kuma dai kawai dan dai wannan Haidar ya dake shi shine ya fito shi ma magana aure?
Eh mana, ai dama can yana son ta. Shi ne ma ashe dalilin da ya jawo shi Haidar ya dake shi.
To shi ma Alhaji Adnan din me ya kai shi haɗa auren zumunci?
To, kin san shi a duniya Adnan duk abin da Alwan yake so, shi ma shi yake so. Ba shi da wani abu. Idan za a yi ruwan wuta, to sai ya biya wa Alwan bukatarsa, sai ya ga ta biya. Yanzu nan yau kin ga yadda ransa ya ɓaci kuwa? Ba ki ga inda ransa ya ɓaci ba. Ni dai na san cewa ɓacin rai ma tukunna, domin ban ga alamun yau ɗin nan auren nan zai ɗauru ba. Akwai abu a ƙasa.
Ai ɗan iskan yaron nan wallahi sai yayi da na sanin yaudarar Habiba da yi. Ai can gidan ma na haɗa musu husuma, na tashi bom mai ƙarfi. Gaya maka.
Ki ce yau dai ko wata magana da kika faɗa ɗazu sai yanzu nake ganin ta, da kika ce juma'an nan dai ba za ta zo musu da daɗi ba. Ga ta rana mai daraja, amma su sai suka ba wa shedan dama.
Ya shiga.
Mistake ɗin da Haidar ya yi shine da ya fara dukan Alwan. Ga wannan matsala aure yanzu kowa da kika sani da ya shafa magana auren nan, in ban da mu da muke tattaunawa muna murna, kowa a hargitse yake. Ke ki bari sai na dawo da labari. Bari ɗauki takarda in kai masa kare ga na daɗe.
Tashin hankali.
Kar ma a yi wani abun bana nan. Gwaran je in tattara labaran lokaci ɗaya yanzu in zuba.
Ai auren da ba dole a fasa shi.
Ya zo suna wani.
Ya zama dole a fasa auren nan. Maza ka guntsa ka feso. Maza ka je ka guntsa.
Bari in ɗauki takarda in kai masa.
To shikenan sai ka dawo.
Yawwa.
Maza a guntsa a zo a fesa mu.
Yanzu kina ganin idan aka ce Anwar ya zo ya auri Mabaruka zai yadda kuwa bayan duk cin mutuncin da abbanmu ya masa?
Haba Hassana, ai soyayya ce, kawai ke dai ki kira shi. Shi dama abin da yake so fa kenan.
Idan aka ce gwajin genotype ɗin nan bai yi daidai ba, ya za mu yi kenan?
To, ni abin tayar da hankali me zai hana shi daidai? Ba wani abu da zai faru Allah ya.
Mabaruka, dan mayaudari, ni mayaudari ne a baya. Ta abin da aka gaggaya miki a kaina, babu abin da nake kokwanton aikatuwarsa ko na aikata shi a baya.
Yanzu dai ko ki so auren nan ko kar ki so, fasa auren nan za a yi tunda dai ga abin da ya faru.
Yau yaya Alwa, shin ka san cewa aure tsakanin Mabaruka da Haidar babu shi yanzu? Yaya Anwar, wallahi ba jan rai ba ne ba. Abu ne na gaskiya, saboda yanzu haka an gama tabbatarwa anti Mabaruka da Haidar gabaki ɗayansu jinin su AS ne. Shikenan, to sai ka zo yaya.
Kwana ɗaya, kwana ɗaya, kwana ɗaya, kwana ɗaya, kwana ɗaya.
Umma, na ji Mabaruka shiru har yanzu.
Tana can tana kuka. Ta gama kukanta an jima kaɗan za ta zama amarya Alwar. Ke dai kawai ki sake kiransa.
Daga kwana ɗaya da kalmomi ɗaya kika sace ni.
Ina daɗi?
Dadin ka yana sama yana shirya zai tafi masallaci.
To mummy, ki taya ni da murna. Allah ya nufa zan zama angon Mabaruka.
Ango?
Eh.
Ƙwarai kuwa, ai sun samu matsala ita da Haidar, genotype ɗinsu an samu bambanci.
Ikon Allah. To, ango.
Barin jin sanar da shi wannan albishir ɗin.
Ikon Allah.
Barin same shi, yana sama ko?
Yana sama. Tabbas, farin cikin kan fuskar iyalina ya fiye min farin cikin kowa.
Daga ranar zuwa ya kwana ɗayan ba zan iya sakin ba. Kuda jiki babu ruhi, gangar jiki ba za ta kitini ba. Ni na fi son ki, ba wanda ya kai ni son ki, ba za na ki faɗi.
Idan aka ce gwajin genotype
Ki ji kaɗai na ba mallakin zuciya ta, kin ji yar ba. Kar araba, Kar araba ma a kwana ɗaya.
Ba wani abu da zai faru.
Kar a jikan mu, kar a jikan ma a rana ɗaya. Kar ki bari ma, kar ki bari ko da sati ɗaya. Tunda ina nan, babu ke ba ta kai ko ɗaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. Allah, Allah, Allah ka kawo mafita akan wannan abu. Allah, Allah akan yarinyar nan. Allah, Allah ka kawo mafita. Ina cikin damuwa wallahi. Allah ka zaba mun abin da ya fi alkhairi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La ilaha illallah. Anya ba mutuwa zan ba.
Haidar, tashi ka ci abinci. Ga abincinka. Kaga, duk irin mu abin da zaka shiga, in dai aka ce maka zaka ci ka ƙoshi, to komai zai zo maka a sauƙi. Kuma abin da ka fi so ne na dafa maka, kalli mana ka gani.
Dan Allah ni ba na jin yunwa.
Daga ranar zuwa ya kwana ɗayan ba zan iya sakin.
Zo sassauci, maganin su da inganci a cibiyar sassauci. Babban daktan yana nan yana kula da duk jama'an nan.
A sassauci, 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 sassauci.
Sassauci, maganin su da inganci.
A sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata, musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wanda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta yaya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu, muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake, za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.
Wato BBK data na bani dama in tura ko in karɓa online cikin sauƙi.
Ni ma ba ni da haufi gurin amfani da BBK data. Ba ta da jinkiri gurin aiki, ga sauri kamar wutar lantarki.
Idan akwai abu guda ɗaya da zai taimaka wa wannan masana'antar tamu ta shirya fina-finan Hausa wajen uploading bidiyo, sharing files, bana jin akwai sama da BBK data.
BBK data tabbaci ne ba hasashe ba.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa. Shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK data a kan wayoyi.
Da kowace.
Irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
Ƙyale shi. Yau abinci da zance Allah. Me haka giredi? Giredi, me haka?
Akwai matsala.
Matsala? Ta me?
Yanzun nan na laɓe na ji Binta tana bayar da saƙon wani magani.
Magani na me to?
Za a saka maka a cikin abinci duk dan saboda kada a ɗaura wannan auren.
Magani a samu a cikin
Wallahi. Wallahi.
Wai me yasa Umma take haka ne? Me matsalar soyayya da wannan yarinyar ne don girman Allah?
Shine saboda haka yaya, ka san ni masoyinka ne. Kuma babu wani abu da zai taso wanda zai cutar da rayuwarka in ja baki in shiru ban sanar da kai ba. Wallahi sai na gaya ma gaskiya. Saboda haka duk abin da za a dafa yau a gida a baka kar ka ci. Komai daɗinsa, komai soyayyarka da shi, wallahi kar ka ci.
Wallahi Giredi, ban taɓa sanin kana da hankali ba sai yau. Ni na ɗauka duk gidan nan ba wanda yake son auren nan. Ashe kai kana son bikin nan.
A ina so, ina so.
To amma Giredi, me kai duk fa kai ka asasa me rigimar nan? Me yasa lokacin da na baka kuɗi ka je ka siyo kayan nan? Ai da ka wuce ka je ka siyo kaya baka zo gida ba. Duk ka ga wannan fa siyo kayan duk shine da ka zo ka kawo mata kuɗin nan aka canza, duk shi asasa rigimar nan.
Wallahi mama ce ta haddasa, ba ni ba.
Ba komai Giredi, na yafe ma kaji.
Na gode.
Na yafe ma.
Na gode babban yaya.
Na gode Giredi.
A ba komai. Na gode.
Kar ka damu Giredi.
Yawa, na gode.
Yanzu kawai Giredi, abin da zai faru kawai samu zan yi in samu wata kai ma yar duma-duma in aura ma ita kawai. Kai ge Giredi. Mama, ni gaskiya ba zan ci abincin nan ba. Ba ɗazu-ɗazun nan kika bani shayi na sha ba ne?
Haba Haidar, da safe fa ka sha? Yanzu ƙarfe nawa ake nema yanzu? Dan Allah ka tashi ka ci abincin
Ba na jin yunwa mama, ku bani na ji da abin da yake damuna ma. Ina fama da kaina, dan Allah dan Annabi wannan abinci zan zo na ci. Ba zan iya ci ba wallahi. Ni ba wani abu da nake so yanzu, mabaruka kawai nake so ni wallahi Allah. Ki haƙuri dan Allah mama, wallahi ba abin da zan ci.
Yanzu ba za ka ci abincin nan ba, ka fi so ka dinga yawo na hai na hai?
To ni ba zan ci ba.
Haidar, abincin fa da ka fi so ne maka. Ka samu ka sa wani abu a bakinka.
Wallahi mama, ni fa wallahi ba abin da zan ci kai. Ina ni dan Allah dan Annabi ni kawai a ƙyale ni, haba. Ni mabaruka kawai ni ita nake so. Za ce miki ba na ci, ba na ci. Haba. Na ƙoshi, ba zan ci ba.
Haidar!
Ba zan ci ba fa.
Haidar! Ka ji mu da yaro. Haka za ka zauna baka ci abinci ba? Ka ji min yaro sai ka ce mai iskoki. Abincin ma ya ƙi ci? Ya fi so ya dinga yawo kamar bulala? Haidar! Wallahi ya tafi. To.
Na tabbatar babu wanda zai aikata wannan abin sai wannan bagidajiyar yarinya.
Karki wani damu, ki dai kawai ki riƙe masa wuta. Da zaran ya ji kalamai masu daɗi, ina tabbatar miki da zai saduda. Namiji ne fa. Har kike wani tsorata a kai? Ke dai kawai ki shirya karɓar soyayyarki.
Amma fa na tsorata sosai.
Me wani abin tsorata akan namijin? Ko ki kwantar da hankalinki, ba komai.
Idan na ƙyale ta Allah ya yi. Wallahi Allah ba zan ƙyale ta ba. Naima! Naima!
Kina ji na? Bari.
Naima! Zo!
Na'am.
Naima, ke ce kika yaga wannan abubuwa?
Yaya dama.
Baban waye ce kiyaga wannan hotunan? Ke ce ko baki bace?
Yaya.
Kun baban waye ce? Wace kiyaga? Me yasa kika yaga?
Yaya gama ne.
Me yasa kika yaga mun wannan? Waye ce? Wace kiyaga? Waye zai kiyaga? Akan me zai kiyaga mun hotunan?
Wallahi ne ba zan yadda. Umma ya kashe ni.
Wannan yarinya ni za ta rena hankali?
Wayo, wayo na shiga.
Ni za ta rena hankali? Ba wai wannan yarinya za ta je ta kai mun munafurci. Wallahi idan ban kashe yarinyar nan ba, wallahi ban haifu ba in ban kashe wannan yarinyar. Kin ga ta munafunci ta je ta
Ya kashe ni. Amma ku riƙe shi, ya kashe.
Na hauka ce kika ce?
Wayo, wasa nake yi. Shi kenan ya kare ni. Shi kenan ya kashe ni, wayo.
Saboda an fasa auren ka sai ka kashe ta.
To ba wannan ce munafukan da ta je ta sa aka fasa ba?
Wayo. Wayo kunkuru na. Wayo, ya karya mun baya, ya karya ni. Umma ya kashe ni.
Ta kashe ki.
Wai, ya haƙuri, kar ka karasa ni, wayo.
Wai lafiya, me yake damu? Munafuka ce wannan yarinya, ta je ta kai munafunci sai da ta sa aka fasa wannan auren tukunna hankalin ta ya kwanta tsinan.
Kun da gani ko? Shi kenan sai ku ɗauko makara. Wayo. Wayo Allah na.
Bismillah na ce maka.
Wallahi na kashe. Wallahi na kashe yarinyar nan. Ni zan yi ajalin ki.
Yawa Hajiya babba, yawa. Yawa. Wayyo. Umma ya karere ni, umma. Ya mun karaya takwas.
Garin ya kika ce kai mai munafincin hadda zai yi miki wannan.
Umma ba gulma ne ba.
Wallahi in ga miki, wai saboda wai an fasa auren su shi ke nan ya gama ta zai kashe ta. An fasa kamar yaya. An fasa
Wayo. Wayo.
Ina Musa?
Wayo.
Ya fita.
Wayo.
Shi yasa.
Dan namun nan.
Duk duniya
Dan namun nan, umma.
Da ana jin ku. Yanzu ma ina cikin na fito a waje. Na ci ihunta. Kin kashe min ya.
Ya ma kashe. Ya ma kashe. Eh wallahi.
Ai ba za ki magana ba.
Anti Mabaruka, ki buɗe ƙofar nan. Anti. Mama!
Ka rabu da su.
Gaskiya kin burge ni, ban taɓa zaton zaki zo da irin wannan tunanin ba. Kin san a baya sai nake ganin cewa biki goyi bayan abun ba, amma kuma lokaci guda kawai sai na ga kin dawo kina goyon bayan abun. Ko menene dalili?
Haka ne. A da ban goyi bayan abun ba kuma ban ji daɗin abin da ya faru ba. Amma kuma daga baya na yi tunani irin raunin da nake da shi a kanka. Ba zan taɓa juriya ina kallo mutuncinka da darajarka yana zube a idon al'umma ba. Kuma na tabbata babu abin da ba za ka iya yi ba akan farin cikin Alwan. Wannan dalilin shi ne yasa ba zan jure ganin cewa ɗana yana zubar da hawayensa ba. Shi yasa ka ga cewa kana zaune a cikin gida za ka aiwatar da komai ba tare da kaji ba. Ballantana ma al'umma su ga cewa kai ne ka hana wannan auren.
Allah ya miki albarka.
Amin ya Allah. Sai dai ina buƙatar a bani wani izini guda ɗaya. Domin ina so in je gidan in gane wa idanuna kuma in ji da kunnena abin da yake faruwa. Ina so in tabbatar da cewa yau auren nan za a fasa shi domin a dawo ana magana Alwan.
Kar ki damu, na miki izini. Zan zauna a gida. Ina zaman jiran in ji me ke faruwa.
Shikenan. Na gode sosai.
Yawa, tashi ki shirya ki.
Insha Allah.
Mabaruka!
Mabaruka! Mabaruka!
Wai Mabaruka, ba kiran ki nake ba, dan ubanki ki buɗe ƙofar nan.
Anti, ki buɗe! Mabaruka! Mabaruka!
Ba za ki buɗe ƙofa ba? Ko so kike sai Haukata ni, ki buɗe ƙofar nan nace miki don ubanki.
Menene?
Ke Mabaruka, dan ubanki me kike yi a cikin ɗaki? Tun ɗazu nake buga miki ƙofa baki buɗe ba. Na sa su Hassana suna buga miki ƙofa amma gaba ɗaya kin ki buɗe ƙofar.
Shirye-shiryen kashe kaina nake yi. Ko kuma a bani Haidar ko kuma yau in kwana a kabari. Yanzu ban yi komai ba tukuna, amma zuwa jimawa.
Mabaruka! La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi. Ku bai yar banza za ta ci ubanta. Ta riƙa za ki ci ubanki, za ki fito ki same ni. Tabɗi. Ka haifi yaro baka haifi halinsa ba, wannan wace irin rayuwa ce? Yaro duk ya gama firgita min yarinyar nan. Kai, wannan yaro tar da halinsa wallahi tallahi.
Musa.
Hajiya.
Kai ko kana ina, ina ka tafi ko ina ka shiga gidan nan ya kace me haka? Ana ta balahirar faɗa kamar za a kashe juna.
To, Hajiya, kin san shi mai gida, musamman wanda ya tara iyali, zamansa a gida haɗari ne. Dole ne ya fita ya je can ya leƙa can ya leƙa can. Wannan abu na fita yi kuma musamman da ake cikin halin bikin nan wanda na san ana ɗaura auren nan, wato 'yan ɗaurin auren nan za su zo.
Haka ne.
To ina can kawai sai labari ya je min cewa wai a wajen awon jini auren nasu dai ba zai yiwu ba domin kowanne jininsa AS ne.
Ina? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kin ga idan an yi auren Allah ya kawo haihuwa, za a yi ta haihuwar masu cutar sikila ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. A'o, ikon Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'a.
To mu sai mu dogara ga Allah kawai.
To yanzu menene mafita?
To, mafita ne dai daga wajena zan je in sami iyayen yarinyar nan. Tunda sun tsaya tsayin daka sun ce sun yarda sun ba yaron nan, duk wani maganganu sun toshe kunne. To zan je in ba su haƙuri, in nuna musu kuma wannan ƙaddara ce, ba mu da laifi ba su da laifi. Sai dai a dogara ga Allah, Allah ya ba kowa mafita.
To Allah ya rufe asiri, Allah ya mana jagora.
Amin. Amin.
Musa, daga ni sai kai zancen nan, ka ja bakinka kai shiru ka rufe shi. Kar ka bari zancen nan ya fita to.
To Hajiya, dama dai ku mata ku ne kuka fi matsala ta yawan magana. To kuma ko da wannan ko ba wannan dai ki sani zancen ma bai zo wajena har nake gaya miki ba yanzu sai da duniya ta gama ji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan. Ba mu da abin da za mu yi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To, gida shiru. Salamu alaikum. To, Allah ya kawo ku. Sa zo su same ni.
Yanzu Haidar, da ka san wato kana ɗauke da wannan mugunyar cutar ka zo ka jajibo ma mutane aure?
Cuta ba ni fa ba cuta bace da ni ba.
Hajiya, kin san kowa Allah ya halicce shi daban.
To,
Siffarsa daban, yawwa, tsawonsa daban, kaurinsa daban, haskensa daban, duhunsa daban.
haka. Haka ne.
To shi ma jinin haka yake. To jininsa daban nata daban, wanda in an yi aure wannan jinin suka haɗu to za a riƙa haihuwar mara lafiya, shi kenan.
Au.
Eh, ba cuta ba ce.
To.
Eh.
Ikon Allah. Shi ne don mugun abu aka zo aka jajibo wannan mugun mugunyan mugun ciwo mara daɗi? Oh, Allah.
Wallahi lafiya ta ƙalau. Kawai ni dan Allah dan Annabi ni taimaka min dan Allah dan Annabi ka fasa auren nan. Wallahi aka fasa auren nan zan iya mutuwa.
Kwantar da hankalinka, babu zancen mutuwa insha Allah, ba komai.
Allah dan Annabi.
Babu magana wani zancen za a mutu ko za a mutu ko za a yi rai dai mu ne masu yi kuma mun tsaya tsayin daka in Allah ya so ya yarda sai an yi.
Shi ne. In Allah ya so ya yarda.
Eh, don haka a daina ɓinta ma irin wannan magana ba ta.
Addu'a kuma yin ta muke sosai sosai. Don haka abin da Allah yake da alheri a cikin shi shi zai zaɓa. In yin auren ne alheri, in Allah ya so ya yarda za ka gani an yi alfarma Annabi. Kwantar da hankalinka.
To kuma Hajiya, su abin da ba su sani ba. Allah yana ikonsa. Shi ya ba da ilimi ya ba su dama suke yin bincike su gano wani abu kaza ne, abu kaza na sa kaza. Amma fa a cikin mulkinsa kuma ana samun irin wannan ɗin kuma ya auren kuma ba a sami mai cutar ba.
Lafiya ba? Haka. Domin lokacin da ai haka nan kai tsaye ake auren, babu wani binciken wannan likitocin, kuma babu wannan abubuwan da ake faɗa. Kai gaskiya Allah dai ya mana magani wannan akar zaman. Kaka ya a zo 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 jiyan da nake gumi wannan maganar inda hankali na yake a tashi, dubu fa yanda nake gumi.
Eh? Ah.
Me yasa kake irin wannan gaggawa? Ina za ka? Lafiya?
Waje zan ɗan fita ne zan ɗan.
A'a, ka nutsu tukunna da Allah da Annabi, ka kwantar da hankalinka. Aure in ka ga ba a yi ba Allah ne bai kadarto ba.
Eh?
Barantana insha Allahu kuma za a yi shi.
To za a yi in Allah ya yarda za a yi.
Au, ka ji ko?
Kar ka damu kanka, ka
Eh.
Wani Allah.
gane?
Eh.
Ka daina tsimoniya, nutsu.
Eh, duk abin da ka ga Allah ya yi ka ƙaddara shi ne ya fi alheri gare ka.
Shi ne.
Eh, ba matsala.
To. Eh?
Eh.
Kaga. Ah, in aka yi wasa kamar zai kai kanshi.
Hajiya zamani. To, Allah Ubangiji ya mana taimako.
La gidan fa ya tafi. Oh, Allah magani ni ɗaso.
Allah ya rufe asiri. Mm. Zamani.
Mm.
Daga ranar zuwa ya kwana ɗayan ba zan iya sakin.
Salamu alaikum.
Wannan karkaka da ni.
Kin ga ikon Allah.
Ubangiji ya rabbal alamin, Allah ya maka albarka.
Allahumma amin. Yau Allah ya mun gama.
Alhamdulillah, yau na ga jikana ya gama bautar ƙasarsa. Ina ma na so a ce iyayenka suna da rai ka gama wannan.
Yanzu ma za su yi alfahari da nawa.
Albishirinka da fura tana nan na dama maka, kuma na yanka zabuwa katuwa.
Goro. Ya. Magana ta ƙare.
Yawwa.
Ina zuwa. Kira ne. Sabaka dai. Ya gani nan ai na ma ƙara so ƙauyenmu. Okay sir. Ina godiya sir. Yanzu? Okay sir. Thank you sir. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Menene?
Wallahi takaddun na makaranta aka ce in tura za a samu mun aiki. Kuma ba data a wayata ta ƙare tun a mota.
Yo albishirinka, in dai data ce, to mu ma ta zo mana nan garin.
Goro. Au, wai kaka ke ma kin san data?
Ai mu data ta cika garin nan fam.
A ina?
A'a, ga ta a gurin Musa mai caji.
Ina zuwa. Assalamu alaikum.
Daga salam ana Habibu.
Ma Musa.
Saukan yaushe?
Yanzu na shigo wallahi.
Ya na ganka kama a guje?
Wani sako zan tura ta mail yanzu nan sai aka ce min kuna da wai data.
Kwantar da hankalinka, nan ƙauyen ai gaba ɗaya mu Amisoft ya karaɗe mu. Da shi muke gadi, da shi muke fara. Ka gan shi.
Amisoft.
Kawai ka shiga ka sauƙi.
Amisoft application ne da ake amfani da shi birane da karkara. Za ka sauke data mafi rahusa mafi arha, sannan za ka biya ne bill da duk
Ranar na sha wuyar yawo, neman network akwai ciwo.
Kar ku ɓata lokaci, data mai rahusa tana jiran ku a Dalasoft.
Za ku samu data mai inganci kuma akan farashi mai sauƙi a cikin Dalosoft.
A cikin app ɗinmu na Dalasoft za ku iya siyan katin waya, za ku iya biyan kuɗin NEPA ta cikin app ɗinmu na Dalasoft.
Za ku iya yin subscription ta GoTV, StarTime da dai sauransu.
Za ku iya magana da customer care ɗinmu domin magance matsalar ku nan take cikin app ɗinmu na Dalosoft.
Za ku iya biyan kuɗin exam a cikin Dalasoft.
WAEC and NECO.
Sauke Dalasop yanzu ta Play Store ko App Store.
Domin samun sauƙin data da kuma rahusa.
Za ku iya gayyato mutane sauke app ɗinmu na Dalasop domin kuma ku samu kamasho da su. Za ku iya yi mana magana kai tsaye ta lambar da muka ɗora muku a jikin wannan bidiyon.
Dalasop, duniyar data.
Ita ta fi cancanta, ina ji ana ta zancanta, ni akwai daɗi wajen mata. Eh lallai, ai ita ce ƙarshe wajen aiki.
The great Nigerian student! I want to hear! I want to vibrate! Vibrate! I want to vibrate! Vibrate! I want to talk! Talk! I want to talk! Talk!
Salfa mana.
Abokina, me ya faru kuma? Muna can muna ta murna kammala karatu, da alama dai kana cikin damuwa.
Tabbas ina cikin damuwa. Duk da yau ta kasance rana ce ta farin ciki a gare ni, amma kuma idan na tuna cewa ba ni da aikin da zan yi domin in samu kuɗin da za su dinga shigo mu domin in dogara da kaina, sai in ji hankali na ya tashi.
Wannan ce kaɗai matsalar ka?
Ita ce.
To akwai hanyar da aka samar ma matasa wadda za su bi domin su dogara da kansu.
Wacce kenan?
Dorosop mana!
Kina so ki ce Doro Soap data?
Kwarai kuwa, Dorosop data ita ce number one. Ni ma da ita nake more rayuwata saboda saurinta da kuma ingancinta.
Ina ma abota saye da sayar da data ga Dorosop. Dorosop kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauƙi ƙasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a faɗin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation. Za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garaɓasa. Kada ku sake a baku labari. Doro Soap, ba mu da na biyu.
Na'am Hajiya Salma.
Da zuwa. Wallahi ya haƙuri, ni ban ma san kin zo ba. Ashe tun ɗazu kin zo kina zaune a falo.
A Hajiya Salma, ai tun ɗazu da na zo nake sallama na ji shiru. Na ce to wa'annan gida shiru ba mutane ne.
Wallahi muna can in gaya miki muna ta kashe wata rigiman ne.
A'a, ke dai ki bari Salma. Wallahi kin ga ɗan adam a rayuwar duniya to ba shi da hutu. Kwata-kwata bai da hutu.
Ke dai bari.
Tun ɗazu nake so in zo gidan nan, aikace aikace ne suka yi min yawa kuma da magana harkar bikin nan. Ga wannan matsalar da aka samu saɓanin nan, ina ta son in zo mu zauna mu samu mu tattauna magana.
Ai ke dai bari. Maganar gwajinsu ne, wai ashe da aka je aka auna gaba ɗayansu AS ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, amma tuntuni Hajiya Salma me ake yi ba a yi ƙoƙari an je an yi gwajin nan sai da abu ya zo dab tukunna za a yi maganar gwaji.
Barin ka kwana ɗaya, da yake da wata ɗaya, ko shekara ɗaya, da awa ɗaya, da sakan ɗaya, ka bani duka gaba ɗaya, kwana ɗaya.
To, ashe dama kenan da Allah Ubangiji ya ɗora yarinya shi zai zalunce ta kenan. Allah bai ɗora mata wahala ba, shi yasa. Allah ya rufa asiri.
Amin ya Allah.
A taya ta da addu'a.
Insha Allahu.
Ubangiji Allah ya mata zaɓi mafi alkhairi.
Amin. Amin amin.
Tunda Allah ya sa aka riga aka san abin da ake ciki, Allah ya zaɓa mata mafi alkhairi.
Amin amin. Tun da aka fara maganan bikin nan wallahi ba ni da nutsuwa, ba ni da kwanciyar hankali, ko bacci ba na iya yi Hajiya Maryam. Abin duniya duk ya dame ni wallahi.
In ban da abin ki Hajiya Salma, ai ki gode wa Allah. Idan wata masifa za ta same ka, Allah ya kawo maka waraka ya sanar maka da wuri har kai maganin abin, ai ka gani sai ka gode wa Allah. Allah dai ya takaita wahala.
Rayuwar ka za ka bani, tawa za ta gagare ni.
Tun da aka fara maganan bikin yarinyar nan bana cikin nutsuwa, bana cikin kwanciyar hankali.
Kwantar da hankali.
Wallahi ko bacci bana iya yi wallahi.
Ki haƙuri, a kwantar da hankalinki. Duk abin da Allah ya kawo shi ya zo a haka za a haƙura a karɓe shi. Fata dai guda ɗaya, Allah ya bata miji na gari. Idan shi ba rabonsa ba ne, Allah ya sauya mata da mafi alkhairi.
To amin ya Allah.
Kamar Haidar fa nake ji.
To lafiya? Me yake faruwa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya?
Mabaruka!
Mabaruka! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haidar, ba zan iya rayuwa babu kai ba. Dan yin rayuwa babu kai gwara in mutu. Ba zan koma cikin gida ba sai dai a koma musu da gawata. Ba zan koma cikin gida ba sai dai a koma musu sai dai a koma musu da gawata.
Ni ma abin da ya fito da ni kenan daga gida, Mabaruka. Ba zan koma ba ba tare da na same ki ba, domin ni ma ba zan iya rayuwa ba tare da ke ba.
Rayuwar ka za ka bani.
Amma ba wannan ce mafitar ba. Ki bari dai mu lalubo mafitar.
Mabaruka, sai ka ce baki da hankali? Ki ɗaga wa kanki hankali, ki ɗaga mana hankali. Yanzu da kika taho da gudu, kika ɗauko wuƙa kika fito daga gida, me zaki da wuƙa? Me zaki da wuƙa? Kashe kanki zaki je ki yi?
Hajiya Maryam, ai yaran yanzu ban san me ike damun kwakwalwansu ba. Ko kin fi son kullum ki riƙa ɗaga min hankali ina matsayina na mahaifiyarki? Kullum ba ni da kwanciyar hankali, wannan wata irin masifa ce, Mabaruka? Ko so kike hawan jini na ya tashi?
Mabaruka. Anuka.
Daga ranar zuwa ya kwana ɗayan ba zan iya sakin ba. Kuda jiki babu ruhi, gangar jiki ba za ta kitini ba.
Zo mu tafi. Zo mu tafi.
Ni na fi son ki, ba wanda ya kai ni son ki, ba za na ki faɗi ba. Ke ce kaɗai na ba mallakin zuciya ta, kin ji yar baba. Kar a raba mu, kar a raba ma a kwana ɗaya. Kar a jikan mu, kar a jikan ma a rana ɗaya. Kar ki bari ma, kar ki bari ko da sati ɗaya.
Wai wannan ana ta kiranta a waya. Baraka! Baraka! Bismillah.
Na'am.
Haba, ana ta kiranki a waya ke, wai ku me amfanin waya ne ku yada ta wani guri, ku tafiya ku sabga ku wani guri. Ku je kuna wani shagali, ku kuma wayar ko oho. Ai ku riƙe ta a hannun duk kiran da yaya dai?
Rabu da su Hajiya, ba zan ɗauka ba.
Su waye?
Kin ga dangin sun Mabaruka ne suke kira na. So suke su kira ni su yi min cin mutuncin da suka saba. Haka suka iya.
A'a. Ya haƙuri, daure ki ɗauka. Ba komai, ɗaga.
Hajiya, ki rabu da su.
A'a, ni ba ni ɗaga kin ga ba ni ba ni ba ni. Ɗaga mun ba ni.
To ga shi Hajiya.
Salamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan wace irin rayuwa ce? Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Hajiya babba, kin ji abin da nake gudu in ɗauka ko?
Eh?
Kin ji abin da ya fi ƙarfin kunnenki?
Ke da Allah can ba shi ba ne ba, yaro yana can Haidar.
Wallahi idan aka ba mu result mai kyau a wannan asibitin, wallahi na tabbatar wancan likitan ƙarya yake. Wallahi ba abin da zai hana in sa a kama shi.
Ai Abubakar, ba ma iya kai ba. Ni kaina idan muka tabbatar da cewar Ƙarya suka mana, sun yi wani coge ne a cikin wannan result ɗin. Billahi lazi ni ma sai na ɗau mataki, saboda wannan tamkar wasa ne da rayuwarsu.
Ya ne ganka kuma haka kuma ina kayan?
Kayanka na gama su, na gama ɗinka su gaba ɗaya. Dan ya zama bacci ne a kaina, shi sa ga ido na gaba ɗaya sai a hankali. Amma yanzu na ɗauka na kai wajen guga, da zarar na koma yanzu zan je in karɓo su daga guga.
To da Allah ka tabbatar da cewa kayan nan an yi su, saboda kar fa a zo a mun fa abu fateloli. Kaya san dai express na biya ko? To da Allah yanzu ina jiran wani zai kawo min sako yanzu, amma ka je gurin masu gugan ka tabbatar sun gama kawai ka karɓa, zan biyo ta shagon karɓa yanzu.
Baka da matsala ranka daɗe. Ka manta express ka biya, ka ninka kuɗin ka ƙara ninkawa.
Yawwa, da Allah.
Don haka ɗinkin ka ina gaya ma ba a taɓa yi ma ɗinki mai kyansa ba.
Yanzu ma kuma zan ƙara ma wani abu.
Shikenan.
Ka turo account number.
Zan turo mu account number.
To shikenan, zan zo ai.
Daga kwana ɗaya da kalmomi ɗaya kika sace.
Yaya jiran ka fa nake yi? Kai sauri da Allah.
Daure ki bani so ki ji.
Yauwa, ga result ɗinku ya fito.
Oh. Abubakar, Abubakar. Me ya faru? Me gani?
Baka lafiya, ka mana bayani mana.
Kwantar da hankalinku. Duka AA ne.
Daga ranar zuwa ya kwana ɗayan ba zan iya sakin ba.
Amma Abubakar banza kake.
Da Allah, wai da gaske kike?
Ko da jiki babu ruhi, gangar jiki ba za ta kitini ba. Ni na fi son ki, ba wanda ya kai ni san ki, ba za na ki faɗi ba. Ke ce kaɗai na ba mallakin zuciya ta, kin ji yar baba.
Ashe dama wancan asibitin ni na sani wallahi. Na san dole zai zama akwai wani abu, akwai lauje cikin naɗi.
Ai tallahi. Wannan shine bambancin asibitin gwamnati da asibitin kuɗi. Wallahi ni ko rashin lafiya nake, mutane suna damuwa da asibitin gwamnati, asibitin kuɗi, amma ni wallahi hankali na fi kwanciya da asibitin gwamnati. Yanzu ka duba can, saboda asibitin kuɗi da an je an ba su kuɗi za su yi abin da suke so. Yanzu duba asibitin gwamnati, sai da muka zo muka samu abin da ya kamata. Wallahi na ji daɗin wannan abu kai.
To, abin da za a yi yanzu, ba inda zan tsaya sai ofishin SS. Zan je in sa su kama wancan likitan da ya ba mu result ɗin ƙarya.
Amma da an bari bayan ni hankali na ne yanzu gaba ɗaya yana kan auren nan, sai ɗillin ɗillin yake wallahi.
A'a Haidar, ka bari shi ya je. Ka je Abubakar, ni zan tsaya da su. In ya so koma menene sai mu ci gaba da communicating kawai.
Shikenan. Bari in je.
Ba damuwa, sai ka abun nan. Alhamdulillah. Ai dama ni na san wallahi dole ko wani abu a cikin wannan abu.
Hai. Hai.
Daga kwana ɗaya da kalmomi ɗaya kika sace ni.
Kwana ɗaya, kwana ɗaya, kwana ɗaya, kwana ɗaya, ɗaya, ɗaya.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah. Malamin Sabi'u mai rukiya.
Assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maraɗi da yarda Allah. Kuma Maganin shaiɗanun nan shi ɗaya ne aikina, ba na haɗawa, ba na zane-zane, shi ɗaya ne Allah hore mani. Kuma da yarda Allah, idan Allah ya jarabci mutum da wannan ciwon, insha Allahu idan ya ganni magana ta ƙare. Kamar zan yi jawabi akan wata cuta da ke damun ma'aurata ta baƙin iska, wanda mace Allah ya jarabce ta da ciwo na baƙin iska wanda ke auren mace, kamar wanda iskan da ake ce ma duna mai ƙaho, gagarau namijin iska shi ne. Saboda shi wannan baƙin iska shi ne yana tare da mace, amma ba zai sa ta faɗuwa ba ko wani ihu ko wani kuka don a gane, sai dai wani ciwon kai, baƙin rai, mugun muhalki, muhalkin shanu, muhalkin ruwa, muhalkin namiji ya zo mata. Shine mugun iska, duk cikin shaidanu ya yi mugunta. Shine ke sa namiji asarar dukiya idan yana da mace mai baƙin iska, ita asara, duk abin da za ya saya asara. To shi aikin shi ne idan aka yi ma mutum aikin nashi, wanda ya baka magani da ka yi amfani da maganin shi, daga nan baka yi kasala da ciwon jiki ba, ko baka ga ka kwanta ka yi maholkin an kwashe kaya daga cikin wani gida an bar gida, ko an yi maholkin an yi mutuwa, ko an yi wani haɗari cikin kwana 3. Shi sirrin aikin shi ne nake ba mutane. Ko ni na ba da magani cikin kwana 3 ba ga wannan bayanin ba, bai hita ba, yana nan yadda yake. Kuma duk mai maganin da ya baka magani na baƙin iska ya wuce kwana 3 baka samu lafiya ba, to bai yi, ka canza, ko wani na haddani ciki. Kuma idan mutum yana fama da ciwo bai san ko me ke damun shi ba, ya kere ni kai tsaye ya ba da sunan shi da abin sadaka, take zan gaya mashi in Allah so ya yarda. In ƙafa aka riƙe ma an hannu, duk abin da ke damun ka cikin jikinka, insha Allah in dai na iska ne zan gaya ma da yarda Allah. Kuma wannan lambobi da kake gani suna wuce, ka ɗauke su ka kira in Allah kai tsaye da yarda Allah, duk larurar ka in dai ta shaye ta baƙi iska ko ta sihiri za a ma maganin ta insha Allah. Kuma duk abin da kake ganin ka an je likita an yi matsala ba a ga komai ba dai haka abin da ke damun ka, to insha Allah idan ka ba da sunanka da abin sadaka zan gama abin da ke damun ka, in iska ne zan gama da yarda Allah. Kuma in mutum yana so ya gwada ya ce ni ina da iska baran kallon ga malama har na ji wani abu, ya gwada shi da kanshi zai baka shi bayani insha Allah. Jama'a assalamu alaikum.